قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshu Annafi min tariq Lazraq bi tawassuti maddil badal, sai riwaya ta bi ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin a wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin a riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Malam Abakar, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Sai na biyu Muhammad Suleiman, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A shirin da ya gabata, idan ba a mance ba, mun tuƙe ƙarshen wato Suratu Sajda. A yau za mu maimaita aya ɗaya saboda wani hukunci ko wasu hukunce-hukuncen da ke a wanda muke da su tsakanin sura. Idan an gama sura za a shiga sabon sura ga wanda yake karatun Alkur'ani. Shi yasa za mu maimaita aya ta ƙarshe ta cikin Suratu Sajda, sai mu shiga Suratul Ahzab. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warshu Annafi min tariq Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي.
Na sauran fuskokin yayin da nake bayani.
فأعرض عن
Ina za mu iya tsakaita da fuska ɗaya yanzu. Idan muka zo bayani sai a kawo sauran. Na ci gaba.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان بما تعملون خبيرا. إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك وكفى بالله.
إن الله كان بما تعملون.
إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariq Lazraqa bi tawassut maddil badal, wadda muka saurara daga bakin Malam Abakar. Za mu saurari karatu Alqur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya.
Daga bakin Muhammad Suleiman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'arid anhum wantazir innahum muntazirun. Wannan ayan mun ɗan yi tsokaci a kanta a darasin da ya gabata ko shirin da ya gabata, wato ka kau da kai daga gare su ya kai jakadin Allah, wantazir ka akan maganganun da suke na izgilanci, yaushe ne tashin alkiyaman za ta zo, yaushe ne kuma wato hisabin da ake cewa za a yi yaushe ne zai zo. Kaɗan jira, kaɗan kai haƙuri da azaban da suke cewa suna jin labari an ce za a musu azaba, yaushe ne za ta zo, kaɗan jira, su ma su ɗan jira za su gani. Shine wantazir, ka yi haƙuri akan maganganun da suke, wato za su ga azaban za ta zo ta same. Suratul Ahzab sura ce madaniya wadda ta ƙunshi, wato ita ce sura ta 33 a jerin Alkur'ani mai girma. Sannan hadisai sun tabbata wanda wasu malamai sun hassana su a cikin Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alai, haka a cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da dai sauransu. Daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, haka kuma wasu hadisan daga su Hudhaifa ibn al-Yaman da kuma su Umar da su Amr ibn al-As da su Ubayyu kai afwan bin Ka'ab, a cewa lokacin da aka saukar da wannan sura, Suratul Ahzab, ta kai wato ayoyinta sun kai wajen kusan 200. A wasu riwayoyin wato ta kusa Suratul Baqara ko ta ɗara su. A Hudhaifa yake cewa ya haddace, wato da ya haddace Suratul Ahzab akwai ayoyi 70 da wani abu wanda wato bai same su ba. Ina fata an gane ko. To tana ɗaya daga cikin surori wanda kamar yadda Aisha take cewa da ta kai kamar Suratul Baqara ko ta ɗara ma, sai ta wanzu a yanda muke ganin ta yanzu, wanda ba ta wuce aya 70 da wani abu ba yanzu. Tana cikin wato surorin da ake buga misali da su ɓangaren ulumul Qur'an, cewa abin da ya shafi wato ayoyin Alƙur'ani nasikh da mansukh, akwai ayoyin da an shafe su amma kuma hukuncin su yana nan. Kamar Suratul Ahzab, a cikin ta kamar yadda hadisin ya zo akwai ayan ash-shaykhatu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakala min Allah wallahu alimun hakim. Wato wanda ya taba aure da wanda ta taba aure idan sun yi zina ku jefe su, wannan shine hukuncin su, haddin su. Kun ga wannan babu aya amma kuma ana implementing din wato ma'anan wannan aya. Shi yasa akwai kuma wasu ayoyi Alkur'ani an shafe su amma kuma ana karatun su har yanzu.
Ire-iren su wato walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan, a wata qira'a wasiyatun li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. A wasu a kashi na uku, ayoyin da an soke su, an shafe su, kuma ba amfani da su ɗin kuma aikace, kuma ba su alƙur'ani, kamar wasu daga cikin ayoyin wato Suratul Ahzab. To saboda haka wannan sura sura ce wadda take da ɗimbin wato to saboda haka wannan Suratul Ahzab sura ce wadda take ɗauke da wato abin nan tarihi sosai, sannan da ababe masu muhimmanci wanda ya gamata wato kowane mutum musulmi a yi ƙoƙarin sanin su da kuma kiyaye su. Da Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai annabi wato jakadan Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi masa biyayya. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kada ka yi wa kafirai da munafikai da'a da biyayya. Sai malamai suke cewa shin annabi bai tsoron Allah ne? Suka ce a'a, wannan uslubi ne na magana wanda yake daga babba wato na sama zuwa na ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam babu kokonto, babu wanda ya kai shi tsoron Allah wato a cikin wato mutane gabaki ɗaya. Kuma tsoron Allah, ake tsoron Allah shine mutum ya kiyaye abubuwan da Allah ya umarni ya aikata su, ya aikata su, abubuwan da ya umarni a daina aikata su kuma ya daina aikata su da niyya, wato idan ya haka taqarrubi ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Talq ibn Habib ya yi ta'arifin taqwa, wato shine an ta'amala bi ta'atillahi azza wa jalla ibtiga'an li thawabillah azza wa jalla, wa an tatruka ma'siyati Allah azza wa jalla ala nurillah, shine ibtiga'an wato li thawabillahi azza wa jalla. To wannan shine taqwa kamar yadda Talq ibn Habib ya yi bayani. To waɗannan ire-iren waɗannan ayoyin malamai suka ce duk da an yi wa annabi magana ne, amma al-muradu bil khitab huna li ummatihi, wato li ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk da magana ana fuskanta da ita ga annabi ne, amma an yi ta ne domin mu al'umma annabi mu fa'idanta da ita, wato mu zama masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu nisanci alaƙa wato da biyayya wato ga kafirai da munafukai. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance mai ilimi ne kuma mai hikima ne. Wato ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya game ko'ina, ya game wato a kowane lokaci, iliminsa ya game ko'ina. Haka kuma mai cikakken hikima ne wanda babu wanda zai ce ga iya hikima Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu wani wanda yake ji da kansa wajen ilimi ko hikima wanda zai ɗan yi tunanin ma ya kwatanta kansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan idan mutum ya haka abu ne wanda zai iya jansa ga fita musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu abin da muka faɗa albarka. Mun fara bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta, inda muka tsaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wattabi' ma yuha ilayka min rabbik inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ka bibi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka. Malamai suka ce abin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayi wato ya kasu gida biyu, Alƙur'ani da sunna, kamar yadda ya tabbata a wasu ayoyi, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To shi yasa wahayi wato kala biyu ne, akwai na alqur'ani, akwai sunna na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan ne za mu fahimci cewa dukkan wanda ya ce zai imani da alqur'ani amma ba zai yarda da hadisan annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wannan ya hau kujeran wato da zai iya kai shi kujeran naƙi, wanda zai iya kai shi zuwa ga ƙila fita musulunci in bai hattara ba. Kamar wato firka ko mutanen da ake kiransu 'yan ƙur'aniyun, wanda su ƙur'ani kai suka imani da shi, ba su imani da hadisan annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah game da abin da kuke aikatawa wato mai ba da labari ne. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa annabi wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa ya zama na abin dogaro, wato abin da wanda mutum zai tawakkali da shi.
Wa kafa billahi wakila. Lalle Allah ya isa ya zama na abin dogaro. Duk wanda ya dogara ga Allah ya wadatar da shi. Shine kamar yadda ayo suka tabbata a cikin Alkur'ani mai girma: alaysallahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni wa man yudlillahu fama lahu min had. Haka fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba bai sanya wa kowane mutum, wato mutum ɗaya kasance yana da zukata guda biyu ba a cikin cikinsa ko kuma gangan jikinsa ko a zuciyarsa. Kowane mutum yana da zuciya ɗaya ne. Shi yasa ya tabbata hadisi daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikin sallah. To daga nan sai wani kaman tunani ya zo masa. Sai su lokacin munafakai sai suke cewa, ko kuma kafirai suke cewa, ai wannan mutumin yana da zukata biyu ne, ɗaya yana tare da mutanensa, ɗaya kuma yana tare da mutanenmu. Wasu malamai suka ce wannan shine sanadiyan saukar da wannan ayan. Sai Allah ya saukar da wannan ayan: ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bai sanya kuma mataye ba, matayenku da kuke aure, wato wanda kuka masu zihari, su zamana daidai da iyayenku mata. Idan aka ce zihari, shine mutanen jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci sun kasance idan suna so su azabtar da mace ko su gallaza mata idan ta masu wani abin da bai dace ba, sai su ce anti alayya ka zahari ummi ko ka zahari ukhti shaqiqa ko makamancin haka. Wato kamar yadda mahaifiyata yake haramta in kusance ta, kema daga yau haramun ne in kusance ki, ko kuma wata 'yar uwa tasu. To saboda haka a zihari malamai suka ce ba wai dole sai mahaifiya ba, dukkan wanda ya kasance haramun ne mutum ya auri mace, idan ya siffanta matarsa da wannan matan ya ce ke a gare ni haramun ne kamar misali mahaifiyata ko 'yar uwata wadda muke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya, wannan duka matsayin zihari ne. Wato dukkan wata macen da baya haramta a baya halasta mutum ya aure ta, idan ya faɗi wannan kalmar ga matarsa to ya yi zihari kenan, kuma baya halasta ya kusance ta har sai ya yi kafara da ya zo da ta zo can cikin Suratul Mujadala. Lokacin da muka yi bayanin Suratul Mujadala ko Mujadila, mun yi bayanin zihari sannan da magana akan kafara, abin da ya faru tsakanin Khawla bintu Tha'laba da kuma Aus ibn Samit, wanda shine sanadiyan saukan waɗancan ayoyin: qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir, har zuwa inda Allah ya faɗi wato kafara na zihari, shine walladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Wannan shine yan tawiya, shine kafaran farko. Wanda ba zai iya ba, Allah yake cewa faman lam yajid, faman lam yastati min qabl an yatamassa dhalikum tu'aduna bi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain. Wannan shine kafara na biyu, min qabl an yatamassa. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Yan wuya, wanda ba zai iya bai azumin wata 2 a jere, wanda ba zai iya ba sai ya ciyar da miskinai 60. Kuma zance mafi inganci shine abinci ɗaya, wasu malam suka ce abinci biyu, wato na safe da na yamma. Wasu suka ce kuma ciyarwa ɗaya zai tara miskinai. To wannan shine kafara na zihari. Na farko aka fi so, in ba zai iya ba yayi na biyu, idan ba zai iya na biyu ba yayi na uku. Shine abin da wasu daga cikin malamai suka tafi a kai. Idan ya yi kafaran to sannan zai iya zuwa ya kusanci matarsa, amma in dai bai yi kafara ba yi wannan ziharin, to baya halasta ya koma wa iyalansa ko ya ce zai kusanci wato matarsa. Shine wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Kuma wato ad'iyaakum, wato wasu ƴaƴayen aro da kuke sanyawa su zama ƴaƴanku, Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya ƴaƴa na aro su zama na daidai wato da ƴaƴa na ciki ba. Wannan tabanni kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi niyan ya ɓata tabanni kuma ya haramta shi Shi yasa ya kaddaro Annabi shi ma wato yayi tabanni. Lokacin da Zaid bin Harithata aka kamo shi a yaƙi, bayan an kamo shi a yaƙi sai aka zo da shi cikin garin Makka. Wani ya saye shi sai ya faɗa hannun Khadija, da ya faɗa hannun Khadija sai ita kuma ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ta wannan lokacin sai Annabi ya yi shela a Makka cewa kowa ya sani daga yau Zaid ya zamana daga Zaid bin Haritha ya koma Zaid bin Muhammad, wato ya zama matsayin ɗansa kenan. A wannan lokacin kafin a haramta ya zama matsayin ɗansa, wato zai iya cin gadonsa da komai. To sai Allah ya haramta haka, ya nuna cewa wannan tabannin wato bai da kyau. Kuma abin da Annabi ya yi, wato Annabi daga baya ya yi shelan cewa ya bar wannan tabannin, Zaid ya kuma bi Zaid bin Haritha. Shi yasa Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatiman nabiyyin, ko khataman nabiyyin a wata qira'a. To saboda haka tabanni baya dacewa, wanda yake yanzu haramun ne. Kuma haka kowane mutum baya dacewa a kira shi da sunan da ba mahaifinsa ba. Da'ima ana sa a danganta yaro zuwa ga ubansa, wato wanda ya haife sa. Haka ko mace ne ta yi aure, cikin kurakuran da ake yi sai ta dinga biyarin wato da sunan mijinta. Shi ma wannan kuskure ne. Aure baya sawa wato ta fita daga wato daga wannan biyarin da sunan mahaifinta. Kowane lokaci ana so mutum ya dinga amfani da sunan mahaifinsa ne. Zalikum qawlukum bi afwahikum, Allah subhanahu wataala yake cewa wannan zancen ku ne da kuke yi da bakunan ku, amma dai an lalata wannan, wato baya dacewa. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah shine wanda yake faɗan gaskiya. Daga mama daga cikin tabi'a suka ce haqqa wato adalci kenan. Wa huwa yahdi sabil, kuma shine wanda yake shiryarwa zuwa ga hanya wato wadda take madaidaiciya miƙaƙƙiya, wato as-sabil siratul mustaqim kenan, wato hanya ta addinin Musulunci ta shirya wadda take hanya mai kyau. A wannan ma'anonin ayoyin nan kenan da muka karanta a dunkule. Allah ke cewa ya ayyuhan nabi uttaqillaha, wannan riwayar Warshu kenan, yana jin wannan madda harka shida. Kuma kalmar nabi'u, wato duk inda kalmar nabi'u ta zo Warshu yana karanta ta da hamza ne, sannan yana jan madda harka shida. Shi kuma Hafsu yana cewa nabiyyu. Ittaqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. Warshi yana da yamala karama, wato at-taqlil. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, kamar yadda Malam Abakar Abdallah ya karanta mana. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakan nan yana tarqiqin ra, wato khabira, Hafs kuma khabira. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila, yana karanta wa kafa billahi wakila, wato da yamala karama. Ma ja'ala Allah li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tadhahharuna. Warshi yana da wato yana cire ya'un allahi, wato Hafsu yana tabbatar da hamza da ya'un bayan hamza allahi. Shi kuma Warshu sai ya cire wannan ya'un, hamzan da za ta wanzu sai ya yi tashilinta a halin wucewa. In ya yi tashili yana da fuska biyu. Wa ma ja'ala azwajakum allati tadhahharun, fuska na biyu tashili tare da qasr. Wa ma ja'ala azwajakum allati tadhahharuna. A halin tsayawa yana da ƙarin fuska na uku, shine hamzan yana mai da ita ya'un tare da maddul mushbi', wato jan maddan haraka shida. Wa ma ja'ala azwajakum allati tadhahharuna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Nan Warshi yana da sila ad'iyaakum abna'akum. Mun riga mun yi bayanin wannan hukuncin. Zalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Idan muka lura za mu ga lokacin da Malam Abubakar Abdullah ya karanta mana waɗannan ayoyi, da ya gama sajada ya shiga Suratul Ahzab, ya haɗa su wato a numfashi ɗaya. To Warshi yana da fuska biyar, Hafsu yana da fuska uku. Yayin da mutum yake karatu, in ya gama sura zai shiga sura. Ya mana wasulul jami' Yanzu za mu buƙaci ka kawo mana qat'ul jami'. Na fa'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Idan muka lura za mu ga da ya gama suratul sajda ya tsaya ya yi numfashi, sannan ya basmala ya tsaya, sannan ya shiga sabon sura. Wannan ana kiransa qat'ul jami'. Fuskan farko da na biyu wanda Hafs ya yi muwafaka waɗannan fuskokin. Sai wasu Thani bi thalith.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Za mu lura a nan da ya gama suratul sajda ya ɗan tsaya, da ya tsaya sannan sai wato ya yi numfashi, sannan sai haɗa basmala da farkon suratul Ahzab. Sai fuska na biyu da yake da shi shine haɗa surori guda biyu ba tare da yin numfashi ba, to wasu nihayati sura ma a bidayati sura. Na'am.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Wasul ok saks wannan.
يا
Na'am.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Wannan idan muka lura za mu ga yayi sakt tsakanin surori wato guda biyu. Da ya gama sura sai ya tsaya sakt, sannan sai ya shiga sura ta gaba. To sai wasu jami'. Na'am.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Na'am, wannan wasu jami' kenan. Waɗannan fuskoki guda biyar Warshi yake da su tsakanin sura da zuwa sura. Idan mutum ya gama sura zai shiga sura, yana halasta ya fuska biyar. Hafs yana da ukun farko. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.